الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 28, 28 ga watan shida ko? Shine Jimadal Ula, Jimadal Thani ko Jimadal Akhir. Hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 5 ga watan uku shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na tara a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa fihi Shaykhan, wato littafin da ya tattara hadisai mafiya inganci, hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaƙi ruwayarsu. To za mu tashi babi na 24 ƙarƙashin Kitabul Iman. Har yau ba mu fita daga cikin Kitabul Iman ba. Babi na 24, mawallafi ya ce babu bayani nuqsanil imani bil ma'asi wa nafihi anil mutalabbis bil ma'siyati ala iradati nafi kamalihi. Na gaya mana magabata sukan yi babi ka gan shi dogo saboda su shigar da abin da suke so a fahimta tun daga matashiyar zance. Ya ce babin da zai bayani akan tauyuwar imani ta hanyar aikata ayyukan saɓo, sannan da kore imani ga wanda ke cakuɗa da ayyukan saɓo, amma abin da ake nufi rashin kamalar imanin, ba kore shi gaba ɗaya ba. Amma a lafazin za ka ji kamar an kore, an ce bai da imani. To ba imanin ne bai da shi ba, kamalar imani ne bai da ita. Kenan abu biyu yake so ya karantar da mu cikin babin. Na farko, bayani akan tauyuwar imani ta hanyar ayyukan saɓo. Duk sadda bawa musulmi yake ayyukan saɓo, to imaninsa ne ke ta tauyuwa, yake raguwa, yake samun naƙasu. Abu na biyu, akwai wuraren da za ka ji an ce bai da imani, bai da imani. To wannan bai da imani gaba ɗaya ne an kore imanin bai da shi, ya zama kafiri, ko ana nufin imanin nashi ne bai cika ba, da imani amma bai cika ba? Kun ga abu biyu kenan, kun gane? Sai hadisi na 36, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. وزاد في رواية: ولا ينتهب نهبة ذات شرف يرفع الناس إليه أبصارهم فيها حين ينتهبها وهو مؤمن. Wannan hadisi da ke cikin Muslim, Sahihi Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, Na san hadisi ne mashuhuri, an sha jinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya yin zina a lokacin da yake zina wa huwa mu'min, alhalin yana mumini. Hakanan wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha. Mumini baya shan giya a lokacin da yake shan ta wa huwa mu'min, alhalin yana mumini. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai sata, ɓarawo, baya satan abin da yake sata a lokacin da yake satan alhali na mumini. Waza da fi riwaya, a wata riwayar annabi ya yi ƙari yake cewa wala yantahibu nuhbatan, mai sane ko mai ƙwace baya ƙwace lokacin da yake ƙwacen nan za ta sharafin, wani abu ma'abucin daraja da ƙima, yarfa'un nasu ilaihi absarahum fiha, ya zama yayin da yake ƙwace abin ko kuma yake sane yake wato yake zare shi hannun mai shi, yadda idan mutane zai kai kan wannan abin a matsayin abin mai daraja ne, har za su sa idansu su gane ya ƙwaci abu mai daraja. Hina yantahibuha, yayin da yake ƙwace abin ko yake fisge shi ko yake sanansa, wa huwa mu'min, alhali na mumini. Ina ga mun fahimci lafazin hadisin. To kaga lafazin in muka ji zahiri aka ce yayin da baya sata lokacin da yake sata yana mumini. To wannan kinan sata shi me take jawo mashi a nan wurin? Tawayar imani. Kun gane da kyau. Sannan tana jawo mashi rashin kamalar imani. Ba ana nufin shi kenan gaba ɗaya ɓarawo in ka same shi, domin in ka ce bai da imani ya zama mai kafiri kenan, sai a tsayan mai da kisa kenan na haddi, ko sai a mai ya zama kafiri. Hakanan wanda ke zina ka ce wannan ba mumini kenan kafiri ne, ba haka ake nufi ba. A lokacin da yake wannan aikin na saƙo imaninsa ya ragu. Sannan lokacin da yake wannan aikin na saƙo, wato na saƙo, babu kamalar imani tare da shi. Dan da akwai ba zai taɓa kayan wani ba, dan da akwai ba za shi ya taɓa mutuncin ‘yar wani ba, dan da akwai ba za shi ya sha abin da zai gusa masa da maye ba. To babu kamala ta imani, imani ya ragu, imani ya sami naƙasu, ya sami tasgaro. Shi yasa Imamul Bukhari da Imamun Nawawi suka kawo wannan hadisi don su istilali da shi, kafa hujja akan cewa ayyukan saƙo waɗannan dukkan su kaba'ir ne. Abin da aka gaya mana nan kaba'ir, manya-manyan zunubai. Duk yadda saƙo ya kai saƙo bai fitar da mai shi daga da'irar musulunci, sai dai ka ce ya zama ba shi da cikakken imani. Kun gane da kyau, shine kamala kenan. Sannan yayin da yake wannan saɓon ba shi da imani cikakke, shi yasa ya je iya aikin saɓon kuma imaninsa ya ragu, amma ba za ka ce mai kafiri ba. Saɓanin khawarijawa, shi ba khawarije da kayi saƙo to shi kenan ka zama kafiri, ya fitar da kai daga da'irar musulunci. Shi yasa wannan fitarwar zai ba shi damar ya kashe ka. Khariji kenan. Khawarijawa su suke kafirta mutum da saƙo. Kun gane da kyau. To Imamul Bukhari da Imamu Muslim suna ƙulla babuna don su bayani ga manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, sannan ga manhajin wanda ba nasu ba. Wannan hadisi irin shi khawarijawa suke kafa hujja, suke kafirta duk wani mai shan giya da mai zina da mai sata da duk irin waɗannan ayyuka, su a wurinsu kafiri ne kawai, kuma jininsa ya halatta a zubar da shi. Saɓanin Ahlus Sunna wal Jama'a, duk yadda mutum yake saɓo, muddin ba halatta saɓon yayi ba, yana nan a matsayin musulmi, sai dai ka ce naƙisul imani. Kuma fahimta da kyau, mu'amalarsa daban da wanda yake kamilul imani. Shi yasa ma shari'a ta ce in ya je ya satan nan ta kai wani adadi a datse masa hannu. In ya je ya zinan nan ya taɓa aure, a je a yi rami a binne shi, a rage iya nan, a yi ta jifan shi sai ya mutu, rajamu kenan. In bai taɓa ba a yi mashi bulala don ta zama izina ga 'yan baya. Kun fahimta da kyau. To.
To haka nan a nan in kuka duba shan giya, in ya sha giya me za a yi mashi? Za a yi mashi shi ma akwai haddi na mai shan giya. Saboda me? Don ya zama izina gare shi ga kuma 'yan baya. Kaga duk da ba mumini ba ne, ba waɗannan hukunce-hukuncen za a yi mai ba, kashe shi kawai za a yi. Kun fahimta da kyau? To duk yadda mutum shi ba a so ka kauce daga manhajin magabata, shine ka je ka kafirta wanda shari'a bata kafirta shi ba. Sannan ƙarin ruwaya ta gaba shine annahabu. A ƙasa in kuka duba ba mai bugu irin nawa an fassara kalma, aka ce annahibu min malil ghairi qaharan, wanda ke karɓe dukiyar mutane ƙaharan da ƙarfin tsiya, shi ake ce ma nahibu. Sannan kuma shi ake ce ma wato ainihin muktalis. Ka san da sane da ƙwace suna kama da juna. Shi sane ɗan faka idan ka zai a ajihunka sai ya zari, ko na nan gefe, ko kamar yadda ake zara waya. Ai kaga ba zai akan idan ka kana ji, zai fake ka ne da hankalinka da tunaninka sai ya zari. Shine iktilas. To duk kalmar tana ɗauka. Nahabu kuma yana ɗaukar ƙwace da ƙarfin tsiya, kamar yadda yanzu 'yan fashi da makami suke da tsare ka su ƙwace da ƙarfi. Da kuma yanzu irin su wannan kidnapping ɗin da ake, duk sun shiga cikin wannan kalmar. Mai yin wannan aikin ba shi da cikakken imani, dan da yana da shi ba da zai kama ka ya tafi da kawai kama ya tafi da shi can cikin jeji ya ta'azabtar da shi saboda kawai a kawo mashi kuɗi. To dukkan sun annabi ya nuna mana cewa yayin da suke imanin su ya ragu. Shi yasa ba za ka fassara wannan hadisin da ba shi da imani ba yayin da yake a matsayin kwata-kwata ya zama kafiri. In kai haka baka karanta fassarar magabata ba. Ita ce fassarar sahabbai, tabi'ai, atba irin su Imam Malik, ba wanda ya taɓa fassara hadisi na a matsayin aikata waɗannan ayyuka kafirci ne. An sami fassara irin wannan daga khawarijawa, wanda su ne suka gangaro da labarin su muke ji ake karanta su a tarihi, suka gangaro suka shigo mana. Ko mutum ya zo da sunan wa'azi yake, da sunan wani abu zai yi, duk wanda ya sabo sunan shi kafiri kuma kashe shi zai, jininsa ya halatta a kashe shi. Yasa za ka yi mamaki bawan Allah malami mai wa'azi a sa bindiga a harbe shi. Me yasa? Saboda an mashi hukuncin kafirci, ya zama kafiri. Allah ya sauƙaƙe. Shi yasa ba abin da zai gyara al'umma sama da su dawo su karanta abin da annabi ya karantar ya koyar bisa fahimtar magabata. Kun fahimta? Dan idan guntun larabcinka ne za ka fassara nan cewa bai da imani, ko ba da haka aka fara ba hadisin, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina baya zina lokacin da yake zina alhalin yana mumini. Haka ake ko? I haka ne fassarar, amma ba fahimtar hakan na bai da imani cewa zama kafiri ba haka aka fahimta ba, tunda ba mu muka fara jan hadisan ba. Sahabbai sun ji shi, tabi'ai sun ji wurin sahabbai, atba sun ji a bakinsu, ba su waccan fassara ba su wannan. Fahimtum? Tayyib. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-ashriba, babu qawli Allah ta'ala innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin sahihinsa cikin kitabul ashriba, shine ba wato ba littafi na 74 kenan. Babu qaulillahi ta'ala, inda ya babi ya kulla masa babin da suna aya ya ɗauko. Dama Bukhari na wannan kawai sai ce babun ko babu qaulillahi, sai ya kawo aya, innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Ku sani giya da caca da ansab su ne kibau ko wal azlam da gumaka, dukkan su rijisu min amali shaitan, najasa ne daga aikin shaitan ne gaba ɗayan su, fajtanibuhu, ku nisance su. Haka Allah ya ce aya ta ƙarshe da aka haramta shan giya, hani na gaba ɗaya kenan. Sai babin mu na 25, babu bayani khisalin wato khisalul munafiki, babin da zai bayani akan wasu halaye da ɗabi'u na munafiki. Halaye shine khisal, ko ka ce ɗabi'u na munafiki. Haka aka ƙulla babin. Hadisi na 37, hadisu Abdullahi bin Amr bin ko bin al-As kenan, radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kana fihi khaslatun minhunna kana fihi khaslatun minan nifaq hatta yada'aha. Idza tumina khana, wa idza haddatha kadhaba, wa idza ahada ghadara, wa idza khasama fajara. Halaye guda uku, huɗu munana. Hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara musu yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arba'un, wasu abubuwa, wasu halaye guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda suka kasance cikin, wato tare da shi, kana munafiqan khalisan, wannan tantagaryen munafiki ne. Domin khalis, Balarabe ce babu khalis shine wato ai wato tsintsar shi kenan, wanda ba a gauraya shi da komai ba, shine khalis. Ko a zo maka da wani abu a ce to wannan, sai a ce hal haza khalis, ma'ana shine tsintsa ko an gauraya shi da wani abu. To sai aka faɗa mana irin wannan kalma ana kana munafiqan khalisan, tantagaryen munafiki ne wanda aka same shi da irin wannan ɗabi'un da za a gaya mana. Annabi ya ce man kana fihi khaslatun min hunna, duk wanda ɗaya daga cikin wancan abubuwan huɗu da za a faɗa mana ɗaya ta kasance tare da shi, kana fihi khaslatun minan nifaq, to ya kasance akwai alama da ɗabi'a da halayya ta munafunci tare da shi, hatta ya za a har sai ya bata. Muddin yana yi to yana nan yana da wannan halayya irin ta munafukai. Idza atumina khana, sai annabi ya tafsilin, sai bayanin su dalla dalla. Can ya faɗe su ne jumlatan, kamar za a yi tambaya ne a ce to waɗanne ne ya Rasulallah? Sai annabi yake cewa na farko, idza atumina khana, idan an amince mai sai ha'inci. To amfanin karatu aiki da shi. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Idan an amince mai sai ha'inci, wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Wa idza haddatha kadhaba, in zai yi magana, zai ba da labari, sai ya ƙarya, kadhaba, sai ya girba ƙarya, ko ka ce kadhaba, ya ƙarya kawai. Kuna fahimta? Wa idza ahada gadara, idan yi alƙawari sai ya saba alƙawarin. Wa idza khasama fajara, idan rikici ya haɗa shi da wani, husuma kenan, fajara, sai ya fajirci. Abinda ake nufi ya karkata zuwa ga ya bar gaskiya ya koma zuwa ga ƙarya, shine fajirci. Ɗabi'u nawa kenan? Hudu. Dukkan su ɗabi'u ne na munafukai, ɗabi'u ne na munafunci. To ka san munafuki in aka faɗe shi aka yi ɗilaƙin shi, kalma ce da take da ma'ana biyu. Akwai nifaƙa wacce take a nifaƙun aqadi, akwai nifaƙun amali. Munafunci da ke taɓa aƙida, wanda mai shi ke fitar da shi daga da'irar musulunci. Akwai munafunci da ke taɓa aiki, shi kuma yake rusa ma mai wannan aikin nashi, yake rusa mai shi, sannan kuma yana nan musulmi, sai dai babban fasiki ne, babban mai saɓo ne. To wannan hadisi wane cikin wane nau'in aka yi bayani da aka ce ɗabi'u ne irin ɗabi'u na munafuki, wanda ya waɗannan aka samai da wannan ɗabi'u? Na farko shine wato idan aka amince masa ya ha'inci. To an amince mai ha'inci, daga nan ya zama munafuki kafiri? Ba haka ake nufi ba. Yana nan a matsayin shi na musulmi, amma ya yi aiki irin na munafukai, ya zama fasiki. Ba za ka ce mashi kafiri shi ma fita daga da'irar musulmi ba. Kun gane? Eh, ka je wurin mutum kun kulla alkawari ya saba, ka ce to ka gani wani, ai mun karanta hadisi, ya zama munafiki kafiri kenan. A'a, yana na musulminsa, sai dai wannan aiki nashi ya jefa shi cikin ɗabi'a irin ta munafukai, wani aiki na fasikai mai saɓo babba, amma ba za ka fita da shi daga da'irar musulmi ba dan ya saba maka alkawari, dan ya ci amana, dan ya yi ainihin mai fajirci yayin da ake faɗa da shi. Ɗabi'u ne duk na munafukai wanda ba a son su ga musulmi a same shi tare da su. Na farko shine wato cin amana. Wa iza tumina khana, an amince mashi ha'inci. Amana tana da faɗi, amana akan dukiya, amana akan wani zance da zan gaya maka, amana ne kaka gaya ma kowa.
Amana akan wani abu da zan maka, zan ban maka, ‘ya'ya ne ka kula da tarbiyyarsu. A'a, amana ta tsakanin makwabci da makwabci, amana tsakanin mata da miji, amana tsakanin duk wannan amanoni da ake suka zo cikin Ƙur'ani da ake bayanin su, to ana so ne mu cika su. Duk inda ka taɓa amana, to alamar munafunci ta zo, siffa ce ta munafukai, Allah ya tsare mu da ita. Kuma yau ita ce ta ƙaranci. Annabi yake cewa wani zamani zai zo a bincika ƙabila gaba ɗaya, sai an sa a sami mutum ɗaya shine mai amana. Ƙabila, kaga ba wai a gida ɗaya ba, ƙabila. Sai zamani in ya zo, ƙarshen zamani zai zo, masu amana za su yi ƙaranci. Yau wani hali muke ciki? Me ke damun yau al'umma? Rashin kula da amana. In an baka za ka ci, zan ci, zai waye, shi ke na abuwa sai su ƙi tafiya. Yanzu masu kuɗi na nan dankame suna neman suwaye masu amana da za su ba a tare a juya a sami arziki. Shi da kuɗi, kai da iya juya kuɗin, a sami riba a raba kowa ya ƙaru. Sai ka ga an kasa, yana so ya ba da kuɗin amma wa zai ba? Kila ya ba wa ne abin ba a ji daɗi ba, an ba wa ne abin ya tarwatse, shi kenan sai kuɗin suna nan ba juyawa ba ƙaruwa. Ba ana fama da wannan ba? Wa zan ba amana ta kaza ta kaza? To wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Ta biyu shine banda wannan ɗabi'a ɗin, sai kuma ɗabi'a ta ƙarya. In mutum zai magana ba zai duba ta ga gaskiya ce, ita ma ɗabi'a ce mara kyau. Hadisi ya zo ingantacce cewa ita gaskiya tana shiryawa zuwa game ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga Allah kuma tana shiryawa zuwa ga shiga aljanna. Sannan ita kuma ƙarya tana shiryawa zuwa ga me? Fajirci. Fajirci yana shiryawa zuwa ga wuta, Allah ya tsare mu. Ashe kaga sai mu kula, duk za mu yi zance mu duba shi maga in gaskiya ne mu faɗi, in ko ba gaskiya ba ne ka ja bakin ka shiru. Musamman wannan zamanin namu da muke baibaye da social media, hanya ce da ake faɗin magana ta gaskiya da ta ƙarya. Ashe ba abin da duk ka ji a social media ko ka karanta ko ka gani dan nan za ka ɗauka ka yaɗa ba. Ta yi gaskiya ne, ta yi ƙarya ne. Shi yasa annabi ya ce bani maganar bani Isra'ila kai mata kashi uku. In suka faɗi magana ta dace da nassi, shi kenan sai ka yadda da ita saboda nassi ya tabbatar da ita. Idan suka faɗi magana nassi ya ƙaryata ta, sai ka ƙaryata ta tunda nassi ya ƙaryata. In suka faɗi magana ba nassi, bai ce gaskiya ba ce, bai ce ƙarya, to kai ma ka bata haka. Kakka ce gaskiya ce kuma kakka ce ƙarya. Ibn Taymiyyah Allah ya ƙara masa da ya bayani dogo akan wannan. To wannan kenan. Sai na ukun shine ahada gadara, alƙawari ko? Wancan amana, wannan kuma alƙawari, suna da bambanci. An yi alƙawari a saba, shi ma alama ce ta munafunci, ɗabi'a ce mara kyau. Ana son cika alƙawari, abubuwan da su ma a yau sun zama mana musiba da fitina cikin society ɗinmu. A sanya lokaci za mu haɗu ƙarfe 10, sai ka ga 10 ta yi an kasa haɗuwa daidai lokacin, kuma bisa alƙawari. Har a ce wannan African time, to wane ne ne kenan Afirka, wane ne kenan? Akwai wani shi kuma mai kenan Islamic time ake cewa yanzu. Kaga wannan ya kamata mu gyara shi yan uwa tsakaninmu. In muka san ba za mu haɗu 10 ba sai 11, to mu sa 11. Haka muke ta fama har abin ya zama mana jini a cikin jiki, Allah ya sa mu gane. Sai na huɗu na ƙarshe shine idan ya kai husuma khasama fajara. Idan rikici ya haɗa shi da wanda ya haɗa shi da shi, maimakon a sami a yi daidai wa daida ko, to shi sai ya ƙara. Wataƙila hararar shi yayi, to kila shi abin da ya fi harara zai mashi ko ya ɗan gaya mai baƙan magana ɗaya, shi sai ya gaya mai 10. Shine fajirci. Ko a rikici da kuke da wani abu, to kakka yadda ka sha gaban wanda kuke rikici wajen abin da ake, saboda akwai hisabi ko? Domin ce aka idan wani ma abu ba za ka yafi ba, to fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, ka yi raddi, ka yi mai da martani gwargwadon yadda aka yi maka, kar ka wuce. Shine adalci, shine daidai. To wannan shi ma yana cikin abin da ba daidai ba. Malamai sun fassara fajirci da cewa mala anil haqqi wa qala al ba'il. In zai magana sai karkata ya bar gaskiya faɗi ƙarya.
Saboda me? Rikici ya haɗa su, an ce ka faɗi magana a kan shi. Ku duba Abu Sufyan, Allah ya ƙara musu yarda. Lokacin da suka tafi, Annabi ya tura sahabbansa su hijira zuwa Habasha, ko suka tafi wurin sarkin da suka je. Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, shine jagoran Ƙuraisha da za su je su ɓata waɗannan da aka tura kar a karɓe su, su ɓata su gaban wancan masaraki. Amma da ya tambayi Abu Sufyan ya halin manzo yake, ya kaza yake, ya kaza yake, yayi ƙarya? Bai fa musulunta ba lokacin. Su Larabawa cikin ɗabi'unsu tun lokacin jahiliya shine faɗin gaskiya. Ba su da ɗabi'a ta ƙarya tun a zamani. Yana kafiri a lokacin. Ya yake? Jama'a shina ƙaruwa? Ya ce eh. Ko yana taimaka ma gaji? Eh. Yana wasu waye, talaka ne tare da shi ko masu kuɗi? Ya ce talakawa. Duk abin da ya tambaye, yadda abin yake haka ya riƙa faɗi. Bai ma Annabi ƙarya ba, duk da abin da ke tsakaninsu na bambancin addini. To mu kuwa ɗan uwanka musulmi wanda kuke tare, kawai sai ka je kai ta fajirci, abin da bai baka riƙa faɗa masa, kai mashi ƙazafi, kai mashi ƙarya, kai waye, kai waye. To duk ɗabi'u ne na munafukai. Na yi ɗan mana sharhi don waɗannan musibu ne da muke rayuwa cikinsu. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam Bukhari akhrajahu al-Bukhari fi Kitabil Iman, babu alamatul munafiki. Ya fita da cikin Kitabul Iman, babi na alamar munafiki. Alama ce ga ta nan, sai mu yi ƙoƙari mu batta tunda an nuna alama ce ta munafunci. Sai hadisin mu na 38, hadisin Abi Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal: ayatul munafiqi thalathun, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Kaga can mun sami huɗu ko? To a nan kuma sai aka kawo uku. Hadisin Abi Huraira ne wancan na Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiqi thalathatun ko thalathun, alamomi, domin aya, ma'ana aya da Larabci ita ce alama. Kun gane? Alamomi na munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, idan zai zance yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari ya saba. Wa idza tumina khana, idan aka amince mashi ya ci amana, ya ha'inci. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi shi ma zo cikin Kitabul Iman cikin Sahih Bukhari, babu alamatul munafiki. Sai babi na 26, shine babu bayani hali imani man qala li akhihi almuslim ya kafir. Babin da zai mana bayani akan halin imanin wanda ya gaya ma ɗan uwansa musulmi ya kafiri, ya kai kafiri. To wanda shi ya faɗa ma ɗan uwan shi wannan, shi ya halin imanin shi yake? Kun fahimci magana kuwa? Ha? Mutum ne musulmi ya gaya ma ɗan uwansa musulmi kafiri, ya kai kafiri. To shi wanda ya faɗin, ina yaya matsayin imanin shi yake? Shine darasin. Hadisi na 39, hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Na'am, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma rajulin, kowane mutum ne, kowaye a cikin mutane kenan, ya wanda yake ana nufin namiji ne ko mace, nan jinsi ne da aka ce rajulin, ba ana nufin banda mata ba, mata ma sun shiga. Rajulin ana yana nufin dukkan mutumin da ƙala li akhihi, ya gaya ma ɗan uwansa ya kafir, ya kai kafiri, faqad ba a biha ahaduhuma. To ɗayansu zai kalmar za ta hau kan ɗaya daga cikinsu. Wato yanda ya ce mai ya kafirin, to in kafirin ne shi kenan, dama shi ne kalmar ta hau daidai kenan. In ko ba kafirin ba ne, ina za ta koma? Za ta koma ga shi wanda ya faɗe ta kenan, za ta dawo kan shi. Ashe kaga ka dubi ɗan uwanka musulmi ka ce mai kafiri, haɗari ne babba, ba daidai ba ne. Domin me? Kalmar za ta iya dawowa gare ka, shi wanda ya faɗin ta yi shi ne yake aikin da yake kai shi ga kafirci, shi yasa ya ta dawo kan shi. Ko kuma a wancan ɗin da aka faɗa mai haka ne, to sai ta hau kan shi. Kuma kai ai ba a ce ka zama mai hukunci akan mutane ba. Firul mu'ayyan Malamai sun rubutu mai yawa akai. Ko? Na jin ba ku fahimta ba. Ka ce wane kafiri, ka ayyana shi a wurin malamai, wannan yana da haɗarin gaske. Amma kana iya cewa wanda ya yi kaza kafiri ne. Yanzu wanda ya tafi kabari ya je kira na cikin kabarin, kiran da ba a yi makuwa sai Allah, ya wane ba ni ɗa, ya wane ba ni arziki, amma na cikin kabari yake kira. Wannan menene? Shirka ce, shirka ce. Yin haka ya ɗauki abin da ake ma Allah ya yi ma wani. Sai ka ce wanda ya irin wannan kafiri ne. Kun fahimta? To sai a sami wani ya je ya yi, ka gan shi ƙarar kuma ka ji na yi. Nan take za ka ce mai kafiri, kai mai hukuncin kafirci? Me yasa? Akwai sai an sami me? Sai an sami akwai mawane, akwai wasu abubuwa sharuɗa sai ya cika su. Kai ba za ka tabbatar mai da hukuncin kafirci a karan kanshi ba sai an zo an yi wasu abubuwa tukuna. Da ya je ya sa kabari a gaba yana kira, ya san kiran laifi ne? Ya san yin hakan yana kaiwa ga shirka? An mai wa'azi? Sannan in ma ya sani, an kawo shi tukunna gaban hukuma ta musulunci da za ta tabbatar mai da wannan kalmar kafircin? Kai karan kanka kai ba za ka tabbatar mai a matsayin shi ba. Wannan fa misali ne mana. Suna na abubuwa da yawa da ake na kafirci. Ko? Wani ya izgilanci ma wani abu na musulunci, to ba za ka iya yanke mai hukuncin kafirci shi a karan kanshi ba. Sai dai ka ce wannan abu da ya faɗi kafirci ne, kalmar nan da ya furta kafirci ce, kaza da ya aikata kafirci, amma shi ba za ka yanke mai ba sai an kai shi kotu ta musulunci. Domin sai an zauna da shi, an mai bayani, an mai duk, ya cika sharuɗa na a ce mashi kafiri. Duk wasu abubuwa da suke hana a ce mashi babu su, to sannan sai a tabbatar mashi kuma sai hukuma ta musulunci. Kun gane da kyau? To shine ashe kaga duk wani da yake musulmi, shi yasa suke cewa wai wanda suke abubuwa a yanzu irin wanda suna kai su ga shirka, to ya kuma ana cewa haka amma kuma suna nan ana mu'amala da su a matsayin musulmi? Ito ina kotun da ta zartar masu da hukuncin? Dan in ta zartar masu, auren da yake da shi da matar shi sun rabu. In ya mutu ba za a yi gadon shi ba. In ɗan shi ya mutu ba zai gaji ɗan shi ba. To wannan hukuncin duka za ka yanke mai su? Ba za ka iya ba. Shi yasa sai dai ka ce mai aiki kaza kafiri ne, amma ba za ka ci wani kafiri ba ne. Allah ka sa mu gane. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul adabi, babu man kafara akhahu bi ghairi ta'wilin. Man kafara akhahu bi ghairi ta'wilin. Haka shi Imam al-Bukhari ya kawo hadisin ƙarƙashin babin wanda ya kafirta dan uwan shi bi ghairi ta'wilin, ba tare da wata fassara da shari'a za ta karɓa ba. Ba wani dalili, haka kawai ka ce mai kafiri, to me dalili? In ma tawilin sai da shi, ai kuma kai ayyana shi sai an je kotu. Kun fahimta da kyau? Sai babi na gaba na 27, babu bayani hali imani man raghiba an abihi wa huwa ya'lam. Babin da zai bayani akan halin imanin wanda ke kyamar babansa, wa huwa ya'lamu, yana sane. A ce wane ne babanka, ya ce a'a, ni ba shine babana ba. Yana kyama ko dan baban talaka ne, ko dan shi yana cikin wata kabila da ba ita shi yake so ba, wata babbar kabila yake so, haka dai. Kuma yana sane. An yi bambanci da cewa yana sane, dan kar ka zo ka haɗa abin, ko akwai wanda zai yi bai sani ba ko. Hadisi na 40, hadisi Abi Dharrin radiyallahu an annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul: laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafara billah, wa man idda'a qauman, haka ne, laysa lahu fihim nasabun falyatabawwa maqadahu minan nar. Haka abin yayi zafi. Wato Abu Dharr, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce annahu sami annabiya, shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi, babu wani mutumi da za a riƙa kiransa ba da babansa ba, a ce wane ɗan wani, ba da babansa ba, da wani can kuma, wa huwa ya alamu, yana sane, ya alamuhu, yana sane cewa wancan da ake kiransa ba baban nasa ba ne, kuma ya amsa yake karbawa, illa kafara billah, face sai ya kafirta da Ubangiji.
Wa man idda'a qauman laysa lahu fihim nasabun, wanda duk ya da'awar wasu mutane wanda bai da nasaba da su, ya nuna cewa su ne danginsa, su ne wato ‘yan uwansa, shi ma faleta ba wa maqadahu minan nar, ya nemi wurin zamansa a gidan wuta. Ga magana babba ce. Eh, ga kabilar ku wannan, sai kai ka riƙa kyama wannan kabila, kana ga karama ce kila, a'a da can ko kaza kaza take, kai sai ka ce kai ai dan kabilar kaza ne, kuma ba ita ce kabilar ku ba. Waccan kuma taku kana ganin ita ba ita ba ce. Shi musulunci kun san babu ruwan shi da wannan. Abin da ake magana imani ko? Sahabbai wasu iyayensu menene su? Ba mutuwa suke cikin kafirci ba? To sun taɓa cire sunansu daga iyayen nasu? Ai maganar da ake da imanin ka za a yi maka hukunci. Kuma tun da ka je ka jingina kanka da wata ƙabila ko da wani mahaifi wanda ba naka ba, ko a jingina ka ka yadda kana sane, wannan ba daidai ba ne. To irin wannan a ce kafara billahi, ya kafirta da Allah, shi ma ya kafirta ya bar musulunci ne? A'a, dukkan su irin wannan ana ce musu kufurin duna kufurin. Kafirci ne da bai kai ga kafircin da an fita daga da'irar musulunci ba, yana nan a matsayin mai babban laifi, ka ta fara laifi. Dan me yasa zai wulaƙanta baban da shi ya haife shi, ya ce ba shi ba ne baban shi, ya nemo wani can ya jingina ma kan shi? Maganar tabanni an rushe ta ta zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wato mai da ɗan wani naka, wani ya ɗau ɗan wani ya riƙa cewa ɗan shi ne, shi kuma ɗan ya riƙa faɗin wani a matsayin baban shi. Tun zamanin annabi aka rushe, tun daga kan Zaidu bin Sabit. Kun san wannan kisar ko? To tun da haka ne, har yanzu haka ne. Me yasa musulunci ya hana wannan? Saboda shi jini tsatso, ‘yan uwa, yana da muhimmanci. Ba ka raina tsatsanka koya yake, ba ka raina asalinka. Baban da ya haife ka shine baba, ba a canza shi. Komai ƙasƙancin da yake ciki shine mahaifi. Kuma kar ka yadda ka ce za ka wulaƙanta wannan baban naka, ka ɗauko wani can saboda gidan shi ya gidan kuɗi ne ko gidan sarauta ne, a riƙa biyarin ɗinka da shi kuma kana amsawa. An hana wannan. Shi yasa hatta irin abin da ake da a jahiliya irin ta yau, ka ɗau yaro ka kai makaranta, sai a rubuta masa sunan shi, sunan mahaifinsa da sunanka. Daga nan shi kenan kuma ita tafiya a haka. Wannan ba daidai ba ne, sai ka sa mai sunan baban shi. To da aka ce can yana sane, ina ga yaron da za a ɗauko a gidan yara wanda suke sun tashi ba su san waye babansu ba. Wannan ka ɗauko shi, kaga bai san baban nashi ba, sai aka zo ake jingina shi da kai, yake amsawa, ba shi da wani laifi. Kai ma da aka jingina da kai ɗin baka da laifi, saboda bai san baban shi ba. Ko ba buƙatar a musulunci, tunda bai sani ba, a ƙi cewa shi ba ɗan kowa ba ne, sai a yi mashi baba ko sai a riƙa kiran shi Abdullahi ɗan Abubakar. Kai da kake riƙe da shi kai Abubakar, ya yi daidai, domin ba kuskure aka yi ba, ba a san waye baban nashi ba. Gidan da ake ajiye yara ne wanda aka tsinta, a nan ka je ka ɗauko shi, kare ne shi har ya girma ya zama mutum. Haka nan ka ɗauko ta, kare ne ta ta girma, sai a riƙa biyarin ɗin sunanta da naka, ba ta laifi ba, kai ma ba kai laifi ba. Kun ga yadda malamai suke, sai kai karatu ko in baka yi shi yasa Imamu Muslim sai ya kaidi da cewa huwa ya alam ko yana sane da gangan kenan, amma inda wani uzuri na shari'a an karɓa. Sai hadisin mu na 41, a can mun faɗi inda aka shi Bukhari, akhrajahu al-Bukhari fi kitabil wato manaqib, babu haddathana Abu Ma'mar, haka yema wato wurin babi ko nan ne kitabul manaqib ya kawo cikin kitabul manaqib, wato littafin da yake bayani akan manƙaba, matsayi na sahabbai da ake faɗi. To sannan sai ya kawo shi ƙarƙashin hadisin Abu Ma'mar, nan shi Imam Bukhari ya kawo hadisin. Hadisin mu na 41, hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal la targhabu an abaikum faman raghiba an abihi fa huwa kufrun. Kar ku yi kyamar mahaifanku, la targhabu an abaikum, kar ku riƙa kyamar mahaifan da suka haife ku wajen jingina sunanku zuwa ga sunayensu. Faman ragiba an abihi, duk wanda ya kyamar baban da ya haifai, ya ƙi a jingina sunansa da nasa, fa huwa kufurin, to yin hakan kafirci ne. Ma'ana yin haka babban saɓo ne. Kufurin duna kufurin kenan. Ba za ka ce kafirci ne mai hakan yanzu ya fita daga da'irar musulmi ba. Yana nan musulmi amma mai babban saɓo. Kuma ya yi wani abin da Allah ya hana da manzansa. Kun gane da kyau? Akhrajahu al-Bukhari fi kitabil fara'id, babu man idda'a ila ghairi abi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi cikin kitabul fara'id. Kajin da ya fitar da hadisin. Babin rabon gado. Ko? Magana rabon gado, to ya kira kanshi da sunan wancan. An zo gado za a ɗauko a bashi? Ko za a ɗauna ɗan a ba wancan? Babu. Yasa Imam Bukhari sai kai hadisin can. Kenan duk yadda wani ake jingina shi da baban wani, to wancan ya rasu shi ɗin nan bai da gado. Ai ba shi ya haifai ba. Sai uba na gaske wanda ya haifa shi ake gada, ko kuma shi uban ya gaji ɗan. Rube da malamai suke fitar da ilimi mana. Hakanan ƙarƙashin wannan sai ya sake cewa babu manidda ila ghairi abihi, babu yayi babin da ya bayani akan wanda ya da'awar mahaifi wanda ba mahaifinsa ba. A sai hadisin mu na 42, hadisu Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Abi Bakrata. Qala Sa'd: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه فالجنة عليه حرام. وذكرته لأبي بكرة فقال: وأنا سمعته أو وأنا سمعته أذناي ووعاه قلبي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na'am, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas haɗe da Abi Bakrata su suka yi ruwayar hadisin. Kun gane? Amma ƙala Sa'adu, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce sami'tu nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa, haka ne? Man idda ila ghairi abi, duk wanda ya da'awar wani baba ba babansa ba a matsayin shine mahaifinsa, wa huwa ya'lamu, kuma yana sane, annahu ghairu abi, shi ba shine mahaifin nasa ba, yana sane, wal jannatu alaihi haram, aljanna ta haramta a gare shi, ta haramta har abada ba zai shiga ba, ko ko a'a zai sha azaba da ciki, sannan inda ya mutu da imani da ƙwayar zarra zai fita. Ko ba akwai hadisi ba mai wannan? Ya za ka haɗa wancan hadisin da wannan ka fahimce su? Haramun har abada kenan, ko ko a'a hadisi ba yana nufin kamar inda aka zo aka ce wanda ya kashe wani zai shiga cikin wuta ta jahannama khalidan fiha, har zai dawama dawama ne na har abada? Ya aka yi maurin tawili? Magabata sun mai tawili suka ce ba khuludi ne na har abada ba, shirka ce kawai mai ita zai mutu yana ya shiga wuta dindindin. Amma duk wani aiki na saƙo mai shi ko ya mutu yana yi nan tata mashi'atillah, yana nan ƙarƙashin hukuncin Allah. In ya so ya azabtar da shi, sannan ya fitar da shi ya sa shi aljanna, in ya so ma ya yafe mashi. To haka shi ma irin wannan laifin, duk da aka ce a wato ainihin aljanna ta haramta a gare shi, ba har abada ba ne abada, domin ai ba shirka ba ne, ko shirka ne? Shirka ne kaɗai yake da wannan hukuncin. Wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani, shi kam aljanna ta haramta a gare shi da nassi na aya, kuma zai dawwama a cikin wuta har abada. Amma wani saƙo inda ya mutu da imani ne da ƙwayar zarra, wata ran za a laluba wuta a fito da shi. Sai dai zuwa yaushe, shekara nawa, shekara miliyan nawa zai, Allah ne masani. Amma komai daren daɗiya, tun da ba shirka ba ce, wata ran za a yi mai afuwa a dawo da shi aljanna. Wannan ana gaya maka falalan me? Tauhidi, falalar tauhidi da irin illa ta shirka. Sannan nan kuma ana nuna maka girman saɓo. Akwai saɓon da zai kai mai shi wuta, ya je ya sha azaba, ya daɗe cikin wutar. Tunda ya ce an haramta mashi aljanna, an haramta mai shige ta farko, malamai suka ce farkon karan farko ya shiga haramun ne, saboda ya yi wani laifi babba. Kun fahimta da kyau? Dai irin wannan karatu da muke da ku, ina so ɗaliban ilimi su fahimta. Kai kaɗai da guntun larabcinka ba fa za ka fahimce shi ba, domin a nan duk za ka juya ka juya, ya abin da za ka fassara shine me? Fa innal jannata alaihi haramun. Me fassara? Zahirin fassara, aljanna haramun ce a gare shi. To sai ka koma ya sahabai suka fahimta, ya tabi'ai suka fahimta, Ya wanda suka biyo suka fahimci wannan fasara? Domin tana da sarƙaƙƙiya, ta ci karo da zahirin hadisi, ta ci karo da zahirin aya. To kuma ana cin karo ne tsakanin maganar manzo da ta Ubangiji? Ba a cin karo, sai dai kai ne kwakwalwarka da fahimtarka ba ta gane ba, ko kuma ka koma ga masu asalin abin ba. Su waye masu tushen abin? Su ne sahabbai. Shi yasa muke so yan uwa ɗaliban ilimi lallai mu ta ƙoƙarin alaƙanta kanmu da malamanmu. Saboda irin wannan karatun zai ce ai ni na karanta cikin Bukhari, na karanta cikin Muslim, cewa duk wanda ya jingina kanshi ba daga babansa ba kaza kaza, to aljanna ta haramta, ma'ana zai dawwama a wuta kenan. Me hujjar ka wannan hadisi? Sai mu ce to koma ya magabata, kuma ya za ka yi da hadisin da aka ce in ya mutu yana da imani da ƙwayar zarra za a fito da shi a sashi cikin aljanna? Ya za ka yi da wannan? Sannan ya za ka yi da cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha? Ya za ka yi da wannan ayar? Yaghfiru ma duna zalika liman yasha, wannan ba duna shirki ba ne ko shirka ne? To Allah ya sa mu gani. Sai babu bayani qaulin nabi. Yawwa, wannan akhrajahu al-Bukhari, kitabul fadail ko? Ai shine muka yanzu. Sai babu bayani qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Yau karatun karatu ne, sai an koma maganar magabata. Wato babin da zai bayani akan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, sannan ya kashi kuma kafirci ne. Musulmi ya kashi kafirci ne. Kun fahimci maganar? Ita aka ɗauka maganar manzo aka yi mata babi. Sai ya ce hadisi na 43, hadisu Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Annabi suna hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi, zagin musulmi, fusuqun, fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, sannan ya kashe kuma kafirci ne. To akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fita da shi fi kitabul iman, a cikin kitabul iman, babu khawfil mu'mini an yahbada amaluhu wa huwa la yash'ur. Sai babi shi Bukhari ya ce babin da zai bayani akan jin tsoron mumini kai ya rushe aikinsa alhali bai sani ba, kar ya wani abu da zai rushe aikinsa da yayi alhalin bai san ya rushe din ba. Sai kawo na hadisin nan. To shi Muslim ya kawo shi a cikin ƙarƙashin wannan babi da ya ɗauki shi hadisin ya yi title ɗin babin da shi. To shi ma sai mu koma mu daɗa fashin baƙi akan kalmar nan biyu da aka ce zagin musulmi fasikanci ne ko? A ƙasa mai wannan littafin ya ɗan sharhi ya ce shatmuhu wa takallumu fi irdihi bima yu'inuhu wa yu'limuhu. Abin da ake nufi zagi a harshen shari'a, da harshe na Larabci da na shari'a, ba harshe irin namu ba, shine shatmuhu. Kalmar shatmu ita kaɗai shi ba shi ke fassara da zagi. Shatamahu ma'ana ya zage ko? To akwai ƙari wa takallum fi irdihi, da yin magana akan taɓa mutuncin mutum, bima yu'ibuhu wa yu'limuhu, da abin da za ka aibanta shi mutum, ko ka sa mashi wani abu da zai jara iya ji babu daɗi, duk sunan shi mai a shari'a zagi. Muna fassara da zagi, sai dai ka ce wani ya ci mutunci na, amma ba za ka ce ya zagan ba. To a shari'a zagi ne mutum ya je ya taɓa maka mutunci, abin da zai keta ma mutunci, duk sunan shi zagi a harshe da shari'a. To wannan ga ɗan uwan musulmi ya yi ma ɗan uwansa musulmi fasikanci ne. Shi ko alfisku na gaya muku iri biyu ne. Akwai shi ma fasikanci da ke fitar da mai shi daga musulunci, akwai fasikanci da ke barin mai shi cikin mai da'ira ta musulunci. To wannan fasikanci ne nan fasiki mai saƙo mai zunubi, amma yana nan musulmi, bai fita daga da'ira ta musulmi ba. Kun gane? Amma ya yi babban saƙo, zagin musulmi babban saƙo ne, taɓa mutunci musulmi ɗan uwanka babban saƙo ne. Sai na biyu da aka ce ya kashe kafirci ne. To An yi yaƙi tsakanin Ali ibn Abi Talib da wa? Da Muawiya. Ko? Tsakanin sahabbai an sami yaƙi. Sannan aya ma ta zo na cikin suratul Hujurat. Wayan ta'i ko? Wayan ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan ɗa'ifa ta biyu ta musulmi suna yaƙar juna, sai ka ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. An kira su ɗa'ifa din me? Muminai. Ba a ce wa ɗa'ifatani minal kafirina ba, minal mu'minina iktatalu, suna nan a da'irar me? Musulmi. Sai ka ce ku yi sulhu tsakaninsu. Fa in bagad ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a lamrullah. Idan ɗayar ta ƙi yadda a yi sulhu, kun zo ku yi sulhu a daina yaƙi, aje makami, laifi ne, ya saba ma saɓo ne ga Ubangiji. Sai ɗaya ta tawaye ta ƙi a yi sulhu, to za ka ce da mai yaƙar ta da ku da za ku so ku taru ku yaƙe ta har sai ta dawo kan hanyar Allah. Ashe kaga kenan yaƙan musulmi nan ƙarara aka ce kafirci ne. To can kuma ga aya ta siffanta musulmai muminai masu yaƙi guda biyu musulmai, an siffanta su da siffar muminai. Ya za ka fahimci wannan kenan? Nan ne aka yi kuskure ko a can? Babu karo da juna tsakanin magana Allah da ta manzo. A nan kufurin ne duna kufurin, ba kafirci ne da ake nufin ya fitar da wannan da yake yaƙa ‘yan uwansa musulmi da cewa shi kafiri ba ne, sai in ya halatta. Kun gane? Shi yasa har yau har gobe duk masu ɗaukan makami ɗin nan su zo suna yaƙan musulmi, su ce za su kafa daular musulunci, a harshe na shari'a musulunci, a harshe na salafus sale, ba a ce musu kafirai. Suna nan a matsayin masu saƙo, masu zunubi, har sai in sun halatta abin da suke ɗin. Ko fahimta da kyau? Saboda suna nan su a matsayin su yaƙi suke, suna da shubuhat, suna da wasu fahimta mummuna irin wannan nasoshin da ba su tsaya suke karatu suka gane su ba, sai su riƙa kafirta wanda bai halatta a kafirta shi ba, su yaƙi wanda bai halatta a yaƙe shi ba, amma ba ka fitar da su daga da'ira ta musulmi. Kenan yaƙar musulmi da aka ce qitaluhu kufurin, ana nufin kufurin duna kufurin, kafirci ne da bai kai kafirci ba, yana nan a matsayin shi na musulmi, sai in ya halatta ne to sannan kuma sai ka ce eh, wannan ya zama kafiri. To an nuna man lokaci kuma ba mu so mu fita daga ɗan abin da ake ɗauka, sai mu tsaya nan. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da na yi kuskure kuma Allah ya gafarta. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.